Matsalar rashin tsaro ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, musamman matsalar garkuwa da mutane, yadda talakawa ke ɗiban miliyoyin kuɗaɗen da suka sha wahala suka nema suke ba wa 'yan bindiga domin kuɓutar da rayukan 'yan uwansu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe. Kaɗan sunkuya. Kaɗan.
Ku nawa ne za ku je wurin kai wannan kuɗi?
Mu huɗu ne.
To na sauran mutanen nan.
Za su.
Dan
Ka kira su.
Malam Sani. Abdullahi, ku zo.
Tun yaushe ne suka kama matan?
To gaskiya yanzu ina ganin an samu kusan kwana 70.
70?
Eh.
Da kama matan?
Eh, da kama.
Da kuma yara.
Da yara.
A wane gari?
Dan Magori.
Garin sunansa Dan Magori?
Dan Magori.
Yana da ma'aikata ko ba shi da ma'aikata, ko 'yan sa kai ko bijilanti?
Ya sai dai yan sa kai.
Akwai 'yan sa kai a garin?
Akwai yan sa kai.
Ba sasanci a garin?
Ba sasanci.
Sun zo sun yi fada da 'yan sa kanku ne suka ɗauki mutanenku?
Eh, ƙwarai ku, sun fara yan sa kai sun tafi sun tafi.
Mutum nawa suka ɗauka?
Mutum nawa?
Mutum nawa suka ɗauka?
Mutum uku sun ka ɗauka, mutum 20 a can wajen su.
Mutum 20 a wajensu?
A wajen su garin su.
Yaran 23 kenan ko?
Sun Eh, shi ne ce sun kashe uku.
Ka kashe uku ko?
Sun kashe mutum uku. To, me suke nema a wajenku?
To yanzu abin suke nema, sun ci za mu ba su kuɗi tun suna miliyan 50, mun kare raho dai mun kare ana ciniki, Allah ya kaddare mun ka shirya miliyan 25. Ba mun shirya miliyan 25, sun ka shirya mu sai musu mashin, amma a cikin kuɗin su. Mun ka ce mun ka so mashin naira miliyan 2 da dubu 50 Kano. To shine yanzu mun ka zo nan muna da naira Sannan kuma sun ka ce mana su ba su ɗauki mashin miliyan 2 ba da dubu 50 ba.
Turo mashin nan kusa.
Abin sun ka ɗauki mashin naira miliyan 1 da dubu 600, sun ka yanke naira 450,000.
Sun ka ce ya masa tsada.
Sun ka ce masa tsada wa da haka.
Kuma dole ne da shi.
Kuma dole ɗin haka ɗin su ne mun ka abin ga sun ka mun ka ɗauka haka nan ɗin. Shi ne yanzu nan mun zo da naira miliyan 23 da 400.
Miliyan 23 da 400 da mashin da komai.
Mashin.
Da mashin ɗin da komai naira miliyan 23 da 400.
A da miliyan da mashin da kuɗi wani suka kama naira miliyan 25.
Miliyan 25.
Miliyan 25.
Ina mashin ɗin yake?
Gashi nan.
Shi ne wannan?
Eh, shi ne.
Ok. Yanzu za a je a ba wa ɓarayin kenan a karɓo mutane.
Eh, za mu je za mu ba wa ɓarayin, za mu je mu karɓi mutane.
Shi kuɗi kuma ina yake?
Kuɗi ga sunan na ta.
Su ne aka yi dubara a cikin buhun nan?
Eh, shi ne mun karɓi a cikin.
To mu da
Muna iya gane kowace daba ce za a kai su?
Wallahi ba mu sani.
Amma wanda kuke waya da shi ma ba a san wane yanki ba ne.
Wallahi ba mu san ma yankin su.
To wane yanki za a haɗu da su a ba su kuɗin?
Suka ce za a ba su kuɗi.
To yanzu nan aboka Jange ne.
Jangeme za a ba su kuɗin?
Eh, suka ce mu je nan Jange, mun ka je Jange ne za mu kira su su haɗa mana inda za su ba mutanen mu ba su da mashin.
Ok. Jangeme akwai sasanci kenan.
To lalle mu ba mu sani ba.
Akwai sasanci Jange.
Sasanci Jange ne ko?
Kai ka sani.
Nan Jange ne.
Eh, akwai sasanci. Lalle tabbas.
To, yanzu mu da muka kama ku muka yi tunanin cewa barayi za a kai wa mashin nan, ba mu san me yake tafiya ba har muka gane cewa an kama mutanen ku ne, za ku je fansan mutanen ku ne. To a gaskiya mun duba ba yadda muka iya, shine kawai yasa za mu bar ku da wannan mashin da wannan kuɗi ku je ku karɓi mutanen ku. Na ɗaya, idan muka je muka kwanta mutanen nan muka yi faɗa da su ma muka kashe su, mutanen ku za su mutu.
Ƙwarai ko insha
Na biyu, idan muka hana tafiya da wannan kaya, mutanen ku still za su mutu.
Ƙwarai.
To don ceton rayuwar mutanen ku dole ne za mu haƙura da wannan kaya da kuɗi mu bar ku ku tafi da shi. Amma idan har mutanen ku sun dawo kamar yadda muka yi foto, za ku zo da su mu gan su mu yi foto mu sanarwa manyan mu cewa abin da ya wuce din gashi ya dawo.
Gashi ya dawo.
Kun fahimta da kyau? To mu muna wanke, a wanke muke aiki. Eh, Zamfara a Wanke area.
Abinda oga ka ni duk lokacin da Allah ya sa sun kaba kama ku mutanen ku. Ku bi ta nan da su mu ga su saƙon wani ga saƙon da kun ka isa gashi kuma ga sakamako ne ya dawo.
Kaga da inda na tsaya da kai ko?
Ka fahimta?
Yawa, to nan za ku tsaya wannan wurin.
Shi abin
Ire-iren waɗannan dalilai ne da ya sa wasu daga cikin al'umma suke ganin cewa wannan matsala akwai lauje cikin naɗi gurin kawo ta, domin kuwa da alamu dai waɗanda suke amfana da wannan rikici ne suka ƙi yadda kawo ƙarshen lamarin.
Eh, abin da muke cewa ke da ai duka waɗannan wuraren da za ma misali ne.
Duka waɗanda wurare iyakoki ne na Jamhuriyar Nijar da ainihin iyakoki na al'ummomin yankunan da suka cin zarafi. Babu kuma ranar da aka yi ma wannan dajin ƙawanya aka kewaye shi, ana buƙatar sai an ga cewa an zakalo dukkan abin da ke cin zarafin jama'a ciki. Duka dajin dududu guda nawa ne? Bello Turji guda nawa ne? Duk makamin da aga Bello Turji, mahi yawanci waɗanda suka cin zarafin jami'an tsaro da shi an shi da waɗanda ya saye. Duka makamin da aga Bello Turji, akwai jami'an tsaron ƙasa waɗanda suke da makamai fiye da na Bello Turji. Bello Turji bai da jirgi, Bello Turji bai da jirage mara matuƙi da na leƙen asiri, Bello Turji bai da ainihin yawan makaman da za a ce an ɗauki kwanaki ana fafata da shi kuma kartushi ne bai ƙare ba. Amma duka waɗanda abubuwa da muke tunanin a yi da Bello Turji ba a yi ba har yanzu. Shi yasa muka yadda muke da itifakin cewa an ƙyale Bello Turji ne ya zama wani hurumi ga aiki na samar da tsaro wannan ƙasa ko ga aikin jami'an tsaro. Ma'ana ya zama hurumi, ma'ana ba a son a ci shi da yaƙin. Ana da buƙatar koyaushe a ce ga inda ake, ga waɗanda aka yi, ga abin da ake so, ga abin da aka so a samar, domin abun a yi ta yi ne ko ba don shi ƙare ba. Wannan shi ne abin da a tunanin mu gaba ɗaya, duk wanda ya to wanda yankin, wannan shi ne abin da a tunanin. Bello Turji ba shi ne ake a ƙare da shi ba cikin wannan ƙasa.
Ya kake kallon irin wannan dambarwa a yanzu, kamar yadda 'yan Najeriya suke kallo a tsakanin Bello Turji da jami'an tsaro?
Eh, to ta yi su jami'an tsaro sun je ne suka yi faɗa, suka cewa su kashe wasu dakaru da Bello Turji, amma bari ka ji. Yanzu misali, ai duka waɗanda ake yi da 'yan bindiga ana kashe 'yan uwansu, ai ba su barin gawawwaki 'yan uwansu. Kuma ko sun bar gawawwaki 'yan uwansu, za ka ga sun kacace gawar ta yadda ba za a gane ta ba, su yi mata musla. To ai kaga yana da wuya irin ɗan Bakkolo, shakiki ƙane ga Bello Turji, a ce an kashe shi kuma Bello Turji ya sa a baggawa ta wurin nan. Yana da wuya. Sannan kuma yana da wuya a ce an kashe ɗan Bakkolo kuma Bello Turji ya yi ruwa-ruwa, ko kuma mazamna waɗannan yankuna inda an riƙon ɗan Bakkolo ɗin a ce sun yi ruwa-ruwa, suna gaskanta cewa ɗan Bakkolo na da rai alhali ba shi da rai. Kaga ai abubuwa ne waɗanda na gaya maka irin ƙarara yadda aka kashe Halilu Sububu, gagawa ta yi, kuma kowa ya tufaƙin shi ne, kuma kowa ya san shi ne, shi ɗaya kashewa wanda an raba gardama, wanda za a gaskanta cewa wannan al'amari ya kasance ƙwace lokaci wanda yau a kwana a tashi in har ba a ci ƙarfi 'yan bindiga ba suna ayyukan su, to nan ne za a ga ɗan Bakkolo ya bayyana, kuma babu shakka in shina da rai a waye gari sai ya bayyana, kuma sai an nuna ma jami'an tsaron gashi, ko shi bidiyo shi waɗa ma jami'an tsaron gashi. In kuma tabbas an kashe shi, to babu shakka za a waye gari a da ɗauki tsawon lokaci ba a ga ɗan Bakkolo ba. Babu shakka ko shi aka tuna shi, za a tuna da wannan magana ta jami'an tsaro cewa ga lokacin suka ce sun kashe shi, kuma maganar su ɗin za a gasganta ta, domin an ɗauki lokaci mai tsawo ba a gan shi ba. Waɗanda abubuwa guda biyu su ɗaya ne an ma'auni yanzu, saboda lokacin da aka yi faɗan ba a ga gawar ta ɗan Bakkolo ba, ba a nuna ɗan Bakkolon ba, sannan ba a gaskanta an kashe shi ba ɗin. Wannan shi ne abin da ke faruwa game da wannan kashi da aka cewa ai ma ɗan Bakkolo.
Ya kuke kallon 'yan Najeriya za su kalli jami'an tsaro waɗanda suka amince suka ba su amanna?
A'a, babu tuƙa da walwala, tsari ne kawai babu. Tsari ne kawai babu na tunkara al'amarin, takamaiman tsari wanda za a cewa bisa gare shi ake ko dare ko rana ko rani ko damana, bisa ga wannan tsarin ake domin a gama da 'yan bindiga babu. Duka ainihin waɗanda ake zuwa a yi da 'yan bindiga, ai ana shiga ne a hito.
To inda duk ya zancewa ka shiga baka kai ƙarshen al'amari ba ka hito, ai lokacin za ka hitowa lokacin shi kuma wanda ka baro ciki zai ƙara ɗamara, shi ƙara samun dubaru, shi ƙara karanta yadda abubuwan suke, domin shi ƙara tunanin yadda za a yi ya samu galaba gare ka.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.